Duk mai rayuwa a duniya sai ya gamu da abu takwas. Sai ya gamu da samu, sai ya gamu da rashi. Sururun, wataran sai ka gamu da farin ciki da jin daɗi da murna da fara'a da sakin fuska da walwala. Wa huzunin, wataran sai ka gamu da baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa da tashin hankali da tsorata da firgita da razana da kaɗuwa da makyarkyata da ɗarɗar. Wajtima'un, wataran sai an haɗu da wanda ake so, ga 'yan uwa, ga dangi, ga aminai, ga maƙota, ga iya, ga baba, ga 'yan uwa, ga masoya, duka ana tare. Wa furqatun, wataran kuma sai a ce baba ya rasu, baba ta rasu, inna ta rasu, gwaggwa ta rasu, kaka ya rasu, na wajen uwa, na wajen uba, ta wajen uwa, ta wajen uba, mama ta rasu, baba ya rasu, 'ya'ya sun rasu, mata sun rasu, dangi sun rasu. Wannan jaraba sai an gamu da ita. Wataran ana ji ana gani za a ɗauki masoyi a yi masa wanka, a kai shi kabari, a binne shi. Wa usurun, wataran za a samu kai a cikin ƙunci, a rasa, ko ana da shi a kasa sarrafa shi, ko a kasa samu. Usurun wa yusurun, wataran kuma a samu yalwa, a samu jin daɗi. Summa suqumun wa afiya, wataran kuma a wayi gari ga abincin amma ba za a iya ci ba saboda rashin lafiya. Rashin lafiya da ciwo da larura, duka waɗannan abubuwa ne na jarrabawa da Allah ya ƙaddara za a samu mutum. Wanda yake son ya samu rayuwa cikin jin daɗi na dindindin da kuma lafiya ta dindindin ba tare da wata jarrabawa ba, to gaskiya bai fahimci ma me rayuwa ba. Da haka ɗan adam a wannan duniya sai ya gamu da jarrabawa, imma a dukiyarsa ko a jikinsa ko a iyalinsa. Amma abin da yake kashe wutar wannan bala'in, yake kawo mutum sauƙi, ya ji raɗaɗin ya yi masa sauƙi, shine ya san cewa kowace musifa ta zo, to lokaci gare ta, ita ma ajali gare ta musifar. Shi ma daɗin ajali gare shi, shi ma ɗan adam ajali gare shi, ita ma duniya ajali gare ta. To wannan ne yasa wa yawmun alaina wa yawmun lana wa yawmun nisa wa yawmun nusar. Wata rana taimaka daɗi, wata rana taimaka zafi, wata rana ka tashi cikin farin ciki, wata rana ka tashi cikin baƙin ciki. Shi sa Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa man yuridillahu bi khairan yusib minhu. Wanda da Allah yake nufinsa da alheri, to sai ta ganin jarabawa iri-iri,